Maƙaƙin raina wanda shi ya yi ummina, ‘yan uwana masoya kuna. Rabbana ƙara salati a gurin sababin baki na sayyidin sadati, ban sani shi ne burina. Kai da babban mai sai shi shugaban masoya a gurin shi Abubakar ne sarkin sai ban sani ne yana rayina. A gaishe da ɗan kannabi masoyi na ɗan habibi Umar ne ya zara takobi ran da ya yi bufatin sanadina. A gaishe da Zannorainu a sayyidi Usmanu, na gaida ɗan Abbadu masoyi kun sana anabina. Kai da kai nake sai na je an ko a gurin yar DJ zaki mai taka mazaji Aliyu shi ne an nana an ko da Khadija Rasulu.
Ya abokin Jibril ya bankashi.
Ya abokin Jibril ya mankani dai yana rayina, ya kakan Hassan da Husaini, kakan Tijjani wal Jilani, na sako tsosin sama dani Shehu Ingas masoyin raina. Ya iyaye na gidanku sai dai na ce sirrinku, kun yi koro a gare mu kan yi kogon sana a nabina. Allah ta kan uban shu'ara'u kuma jinin gidan Sharfa'u shi ne Sharif Rabi'u Usman babu kun jinfina. Allah ta karra baya a yaƙi mai yaban da baya wargi, ya Mahmudu tashi da dangi in take kaɗa mun ruhina. Mai gidana Awwal Umar ɗan gawunan bai namar bai cika ni ma namar jin da zai yana yi wani dina. A gaishe da gadin mosi a kan gaba na wasu wasi, kai ma kana yaba gausi Shehu Tijjan da Jilani na. Kai da kai sharifi lallai sunan na faɗe shi a kulle ko buɗe in ce Awwal lale jinin gidan na alfina. Na sa Bashir an Musa ɗan dabba ya iya fansa tashi farar da kansa sun yi hidima ga na annabina. Na gaida Shehi Jamilu ba'arin yabo ga Rasulu dan mai kai yayi wa Batulu yayi wa Farha ba sai shehina. Na gaida fadar bege a fagen yabo ya dage tafiyarsa baya waike burinsa dai ya riske nabina. A gaida Hafiz Abdullah mai ambato da Batula hasken safiniya tilla ya dare a fadar annabina. Dan dogarai gaishe ku da Zayyani ni na so ku, Allah ya bani ya taku da ku da mun amin da Hafizna. Kai da Abba sarkin yaƙi sannan da Bashir na ejin kirki da na lama sarkin shauki kawalakin maɗan Audu kenan. Kullum kullum gaishe shi shehi tilas na faɗe shi tajil isi ya yi yaban shi da babba dogarai ni asali na. Na gaida kai an gano kamar ban jama na tono tal'a mai gyaran kwano Nura Sheka yana baitina. Magaji sadi ɗan tantu da kai tsarnafe baitin du natija mai yaban Mahmudu su suka yi fara ni asali na. Su ne iyaye na gidanku sanadin su ne aka san ku kasidin su ne namu su muke kwaikwaya dangina. Sanadin su ne aka san ku har ake sauraron ku yabo suka yi wa mai san ku dole mu yabe su ba wata barna. Ya Rasul anta imamu inni uhibbu karimun hayati na san ma'asumun namu ko farki hubbu nabina. Ni da wake an kwan Hafsa ni Uzair na kun Musa kabir garkuwa bai wasa garkuwar gawuna mai gidana. A jihar Kano nan nake zaune Nasarawa mai nema ne burge da kasuwa nan ne. Birge da kaso nan ne kan baɗi nan nake da zama na nan nake da zama.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Abun baƙin ciki ya cika zamani na, ya sa ni tunanin ya zan da raina. Sun yi sanyi gaɓoɓin duka jikina, gashi ba ikon fasa a zahiriya, to gashi ba ikon fasa a zahiriya. Bare da tunkari maƙiyin shugabana, babu shakka 'yan Denmark sun yi ɓarna, babu shakka 'yan Faransa sun yi ɓarna. To kwa duk da ba nukiliya a gona, alƙur'an tana turan da baya. Yanzu da haka godiya ga Ubangiji na. Wanda ya yi ƙarya. Shi kirista ne ko sai ko su tuba, babu ko a zuciya ne.
Mai hani an sharri, mai horon ai kairi, sai da mai haƙuri, ya sake fuskari, shugaba na gari, shi da wannan hiri, sai bandori, almustafa bashari, abokin Abubakari, Usman Ali Umari, kakan Abdul Qadiri, kai da kakan Abdul Qadiri. Ina yi wani gari don babu albishiri, mai san almutari ya kauta da adari, mai yin yaban bashari, awwal Umar zahiri, koko ɗan almajiri. Nace koko ɗan almajiri. Kaga wannan waƙar da zan yi koko nake sayin ta, roƙo nake kullum mahaliccin halitta, ma'ana dan yayi cutar da take tafi na. Da roƙa Allah ali sai ko gurin da. A sannan zan yi godiya a gurin ƴan uwana da sha'irai da ƴan ƙungiya da suke ta sona, abin da sun kai mini in nuna farin ciki na. Da roƙa Allah ali sai ko gurin da. Dan na ga soyayya da Allah da annabi ta kasance wanda yake yin da hakika shi yayi dace, dan haka dole ne godiya in fara raina. Da roƙa Allah ali sai ko gurin da. Malam wata ranar Juma'a hakika ta kasance ranar Mauludin Nurin Islam a taƙaice, ana karatun maulidi ina farin ciki na, misalin ƙarfe 2 sai na ji dukkan ciki na, zazzaɓi ya rufe ni ga kuma ciwo a kaina, sai farin ciki ba da jin hutawa raina, abu ne fa kamar wasa sai da gari ya waye, na ji na kasa tashi ido guda sai hawaye, mutane kafin da amin suke tsaye a kaina, malamai suka zo suna ta addu'a a gona, suna neman mini sauƙi ko bai isa da raina, ni ko idan gani sai in ce amin da kaina. Lafiya na roƙa, ilimi na roƙa, hikima na roƙa, ilhama na roƙa, taimako na roƙa, rabbi kai na roƙa, gafara na roƙa, ruya na roƙa, sodiya na roƙa, firdausi na roƙa, samu Ubangiji na, dan darajar Muhammadu, darajar Muhammadu, darajar Muhammadu. Labbaika labbaika ya Allah maulana, labbaika la sharika laka gwani babbanina. Lallai da isa na godiya ga sarkina.
Na je maka da Madina ziyarar ma'aiki.
Ran Laraba 11 ga dukkan da abokaina, mun zo Saudi iyalai a cikin su muka kwana, nan al'amin da safe muna cikin ikiwana, kafin isha'i sun kai nazara idanuna, na shomiyar mace don babu da gata na godiya ga sarkina. Ango asumiya ta masallacin manzona, na sa kuwa da shashsheka a kirjina, kuka nake na shigo birnin masoyina, ina ta jinjinawa yau ni ne a Madina, shirin awul lalina motar ajama na godiya ga sarkina. Mun samu sallar isha'i a garin ma'aikina, washe gari Juma'a ta yi mana a Madina, da mun yi sallah mu je raudar macecina, mun kai mu komo muna sallama ga manzona, kwana 8 muka yi a Madinar ga Maulana, godiya ga sarkina. Na gode Allah na cikin hali na waƙe na, na rera baitukan da na yi masa masoyina, na yi masa sallama ba adadi abin bina. Allah ya sa sallamar da muke masa gwanina, yana ta amsa ta da isar Fatima na godiya ga sarkina. Na je baki a gurin da Fatima take kwana, na yi mata sallama da sahabbai su Usmana. Na je Uhud na ga kabarin Hamza ta sha'arana, na yi masa sallama da Abul mu'minina, wa inna insha Allah bikum lahiquna, godiya ga sarkina. Kwanan gobe a manta mahaifar ma'aikina, alsa sun jirin da ne a wajen ma'aikina, ya zama salar amsa dukkanin bukatuna, alsa sallama da ne ta yi wa masoyina, da zama salar gaban sallah ta da diwana, da zama sirrin ziyara ga dukkan harkokina, alsa karatun da na yi da kai da Qur'ana, a Madina zama salar shafe zunubaina, alsa salatin da ne a gaban ma'aikina, ya zama silar ƙara darajojin masoyana, daga bisa ni kwangila da abban zamulana, alsa tsawafin da ne a gaba da Salar da zan yi ta kallon ma'aikina, Allahu Rahman masu bina majalisina, ɗan ƙungiyar mu kenan har na halifofina, da ɗan kuma can kolin da gida abokaina, da masa arziki da raba da na san ma'aikina, da mu da su mu gama lafiya da manzona, da bin sani kwangila mai son ma'aikina, mai arziki ga mai dukiya a nazarina, alƙara hasken ku amin da yawan kwana, ya karɓi haira su wanda ake dare rana, ya karɓi haira su da mace dina, ya ga sarkina. Ziyarar ma'aikina tafiya ƙarin ilimi ce, haka na fahimta a taƙaice, dangi na da ku amince, tafiya lamari ce babba. Yau dan gawo da ya yi tafiya, begen annabi ya zagaya, bai zaga ba'arin Najeriya, ba duka ne muka zaga ba, ba ko ina muka zaga ba, tafiya kan rayuwa. Ya jama'a ga albishiri, mai son annabi ya ci gari, na ga masoya a gari gari, da masu yabo ba su ƙare ba. Fata shi kuma na shiga na yi yabo, da kwan biyu a cikin masu rabo, a ƙaunar manzon mu sha yabo, a soyayya ba su doki ba. Na sauka garin Maiduguri, a masauki na Buhulwari, wurin zama na Hausari, a fadar masu yabon babba, bakon kuma shaida wulari, bakon bange da umarari, nan da cikin arziki, da kullum wace na yi yabon babba, a can ma na yi yabon babba, yin tafiya kan rayuwa. Sai tafiya da ta tashi gaba, dai gida ban koma ba, ban ba nazarci ban bata ba, na sauka gidan shu'ali babba, matasan annabi yan Gombe, da su muka Gombe nan Gombe, muna ta yabo ba barbar ne, mu duka zai ne ba mu ware ba, laifin daɗi karewa, kuma kyan tafiya dawowa, duka rayuwa kuma dacewa, ila waƙa saba mu tabe ba, rabu ta ba za mu tabe ba, yan tafiya kan rayuwa. Akwai wata rana mai hadari, tana zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmul mahshari, ranar tsayuwa. A ranar ne mai son bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunar sa gurin bashar hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaƙinsa ya zarta na sukari, a aljanna zai ba da labari ya ce masoyi. Can ɓangare ɗaya gungarari, Maliku zai riƙa shaƙe kafiri da dukkan wani mai inkari a kan matsayin sayyidul bashari. Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga hadari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin da abin yabo da tsari. To amar na roƙe ki, ki biyayya.
In ba a ganina Rabi'atul Adawiyya da yawan ladabi da biyayya, sai da ta zama babbar waliya, ta sami yardar khaliqina. To amarci na aroke ki, kiran ka tuno ƙarshe ki, kada shaidani ya ruɗe ki, kwanta da gidan aljanna. Aljannar nan daki tana ƙasa ƙafa da mijinki. Kuma ya ɗaga a gare ki, dan ki shige ba da kuna wurin shigar annabina. Ya masanin sirri na zukata, kai ne abin manufa da buƙata, na roƙe ka biya mun buƙata, waƙar sharifai nake so zan yi. Sharifai,